Alhamdulillahi, wannan hali da al'umma suke ciki ko muke ciki a wannan jiha ta a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, hali na rashin tsaro, hali na fatara, hali na babu, hali na tsadar rayuwa, abin ya kai maƙura ƙwarai da gaske, wanda shi ya sabbaba ainihin wannan yunƙuri da matasa suke na cewar sai sun yi zanga-zanga, wanda ya sanya aka samu ɓangarori guda biyu, da waɗanda suke ganin daidai ne a yi wannan zanga-zanga da wanda suke ganin ba daidai ba ne a yi zanga-zanga. Kowane ɓangare da irin dalilansu da suke ainihin faɗa, wanda suke ganin cewar bai kamata a yi ba, ba wannan abun ne ya kamata a yi ba, suna da dalilansu wanda suka faɗa, masu gamsu gamsu sun gamsu. Waɗanda suke shirin wannan zanga-zanga suna da dalilansu wanda kowa a fili yake, a fili abin yake cewa hali na ƙunci da rashin tausayi, kuma waɗannan shugabanni namu ba sa alamar waiwayowa su ga halin da al'umma suke ciki, ballantana a ce ainihin wato sun ɗauki mataki wanda zai sauƙaƙa wa al'umma daga halin da muke ciki. Bisa wannan muke ba wa al'ummar musulmai shawara da ma sauran al'ummar ainihin Najeriya shawara cewa babban abin da zai sa mu samu zaman lafiya, mu samu yalwar arziki, mu samu nutsuwa da aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali da arziki, wallahi babban abin da zai sa mu samu wannan shine bi ainihin wato bin dokokin Allah da nisantar saɓa wa Allah a fili, a ɓoye da ɓoye, da kuma ƙaramin saɓo da babban saɓo, da kuma yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya a cikin duk abin da ya umarni ko ya hani a cikinsa, da kuma dawowa cikin ruwan hankalinmu, mu zanto mutane masu gaskiya, masu amana, masu haƙuri, masu alƙawari, wanda wa'annan al'amura sun yi ƙamari amari a cikin mu'amalar mu ta yau da gobe. In nayi maganar saɓo, saɓo ina nan ta kowane irin ɓangare, kuma babu wani irin nau'in saɓo da ba a yin sa a cikin al'ummar nan, wanda mu ni a fahimta na waɗannan saɓuɓɓuka da ake yi shine ya sabbaba yanayin shiga cikin yanayin da muke samu kanmu a ciki, da kaucewa ainihin bin dokokin Allah. Zina kaɗai in ka ɗauke ta, Allah ya alƙawarin duk al'ummar da ta yi ta zanto zina ita ce ainihin ɗabi'arta da ayyukanta, Allah zai jarabe mu da halin da muke cikin nan. Kashe-kashen rayuka na ciki, kamfa ma'ana fari na ruwa ina ciki, yunwa tana ciki, da kuma sauran al'amura irin wannan na tsadar rayuwa da kuma wahalhalu da bala'u da cututtuka daban-daban wanda ba a san kansu ba. Abu ne da nake jan hankalin matasanmu, muke jan hankalin al'ummar musulmai gaba ɗaya, mu nisanci saɓo gaba ɗayansa, mu kyautata alaƙar mu da Allah. A gefe guda shugabanni su ji tsoron Allah, su sani cewa al'umma muna cikin wani hali na buƙatar kawo ɗauki na agaji. Abubuwan da muke so mu ji ba shi muke ji daga bakin shugabanni ba. Abubuwan da muke so mu gani an ɗauki mataki ba irin matakin muke gani suna ɗauka ba. Al'umma suna buƙatar a tausaya musu, a sauƙaƙa musu, a kawo musu ɗauki na halin da suke ciki. Da dama daga cikin marasa lafiya a yanzu, yara da tsofi, wallahi yunwa ce, ba ainihin wato jinya ce ta sami na mashashshara ko wani abu kamar yunwa ce ta sabbaba musu wannan ainihin wato jinya. A ƙarƙashin wannan muna jan hankalin al'umma musamman matasa a ji tsoron Allah. Wannan zanga-zanga idan ya zama labudda sai an yi ta, to a yi ta yadda doka ta ba da ta ƙasa da sanar cewar za a yi ta zanga-zanga ta lumana. Ba za ka ɗauki kayan wani ba, ba za ka ƙona kayan wani ba, ba za ka cutar da kowa ba, ba za ka taɓa kayan gwamnati ba. Za ka fito ka nuna buƙatar, ka nuna damuwarka da nuna halin da kake ciki don gwamnati ta sani. Wannan a dokar ƙasa shine abin da aka yarda da shi. Kuma ina ƙoƙarin na ga na kyautata da gyara alaƙata da Allah Maɗaukakin Sarki da kuma roƙon Allah da ya kawo mana ɗauki da mafita akan wannan hali da wannan ƙasa tamu take ciki. Ina jan hankalin matasa mu yi taka tsantsan, mu kauce, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun kauce duk wani abu da zai kawo mana tashin hankali da rashin zaman lafiya a inda muke raye da jihohinmu da kuma ainihin ƙasarmu gaba ɗaya. Wannan shi ne kiran da nake da shi akan ainihin wato wannan hali na zanga-zanga da ake tunanin cewa zai iya yiwuwa in Allah ya ga dama, kuma Allah ba zai bari a yi shi ba. In Allah kuma ya ƙaddara sai an yi shi, muna roƙon Allah da ya amintar da mu daga fitina da sharrin da ke cikinsa. Su kuma shugabanni Allah ya ganar da su, su gane cewar wannan hali da aka samu kan su suka sabbaba wannan abu da ainihin wato matasa suke ciki, har suka zo suka ɗauki wannan mataki wanda a baya ba a taɓa ɗaukar irin wannan mataki kamar yadda aka ɗauka a yanzu ba. Su ji tsoron Allah, sani cewar kiristansu da musulmansu Allah zai tambaye su, Allah zai tsaye da su gaba gare shi dangane da ainihin jagorancin al'umma da Allah ya ba su a kai daga ciki. Mu ma ɗin da ake jagorantar mu, mu ma haka Allah zai tambaye mu, mu ma abin da muka yi Kar ka yadda ka cutar da ɗan uwanka komai ƙanƙantar cutarwa. Kar ka zalunci ɗan uwanka, kar ka ainihin wato aibanta ɗan uwanka, kar ka je ka lalata dukiyar ɗan uwanka, kar ka saci dukiyar ɗan uwanka saboda kai kana ganin wasu shugabanni sun yi maka abin da ba daidai ba. Kai ma Allah ba zai barka ba, kuma Allah zai tambaye ka akan wannan ainihin zalunci kai ma, ko kuma wannan ainihin wato mummunan.